One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kuma rahoton da ya mana.
Tun dai gabanin zuwan sabon kwamishinan 'yan sandan na nan jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, an zargi cewa yana da 'yan uwantaka ta jini tsakaninsa da sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, da yanzu haka wannan zarge-zargen ake ta faman yama ɗiɗi da shi a kafafen sada zumunta iri daban-daban. Sai dai kuma da safiyar wannan ranar ne sabon kwamishinan 'yan sandan Kano, CP Salmanu Dogo Garba, ya ce ya zo jihar Kano ne a matsayin kwamishinan 'yan sandan Kano a daidai lokacin da rikicin faɗan daba, musamman ma unguwanni daban-daban a nan jihar Kano, ke fama da shi. Ya ƙara da cewa tuni ya samu cikakken bayanin abin da ke tafiya akan harkokin tsaro daga ɓangarori daban-daban da ke ƙarƙashin rundunar 'yan sandan ta nan jihar Kano, domin dai ganin yadda su tunkari matsalar baki ɗayanta. CP Dogo ya ce za su yi bakin ƙoƙarinsu wajen yin aiki da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da doka da oda nan jihar Kano. Ya ci gaba da cewa za mu samar da tsari mai kyau domin baiwa al'umma damar cewar harkokinsu ne da kullum ba tare da samun wani cikas ba, ta yadda za a baiwa baki ziyartar jihar Kano domin dai gudanar da harkokinsu. Sabon kwamishinan 'yan sandan Kano ya tabbatar da cewa jami'an rundunar 'yan sandan Kano za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da al'ummar jihar Kano domin dai tabbatuwar zaman lafiya faɗin jihar Kano, tare da kame duk wani ɓata garin matasa da ke ƙoƙarin hana al'ummar jihar Kano baccinsu da idanuwansu guda biyu. Ya ce babban abin tashin hankalin ma shine yadda wasu unguwanni a yanzu haka ba sa baccinsu da idanuwansu guda biyu, ta yadda ɓata garin matasan ke amfani da muggan makamai wajen afka al'umma. Yayin da ya ce tsohon kwamishinan 'yan sandan Kano da yanzu haka ya zama babban mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa, wato AIG Muhammad Hussaini Gumel, ya yi bakin ƙoƙarinsa ta yadda ya daƙile faɗan da ba faɗin jihar Kano, kamar ta yadda kakakin rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kamar haka.
Wato harkar daba take yunkurin cuso kai a wasu bangarori na cikin ƙwaryar birnin Kano. Ya ce already yanzu haka an riga an yi shirin duk da ya kamata na ganin cewa an magance duk wata matsala ta tsaro a jihar Kano, musamman irin wannan faɗan daba wanda da kansa zai na jagorantar aikin da za a fita ana yi. A haka zalika mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce kamar yadda babban sufeto janar na 'yan sanda ya bada umarni, sannan kuma ya bada hanyoyin da za a bada tsaro, ya ce waɗannan za a yi shi ne gaba ɗaya tare da al'umma na ganin cewa an tabbatar da tsaro.
Daga bisani sabon kwamishinan 'yan sandan Kano, CP Salman Dogo, ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da su ringa baiwa jami'an tsaro rahotannin sirri domin daƙile duk wani yunkuri na ɓata gari da ke ƙoƙarin kawo rashin zaman lafiya a faɗin jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya tsike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.